الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. Yan uwa masoya na Allah, masoya na Manzon sallama, masoya na la ilaha illallah, zakirai, masoya na shehu, masoya ta ainihin zikiri wanda suke a zaune, da masoya na zikiri a kwance, da masoya na zikiri a tsaye duka, da kuma yan uwa musulmai gabas da yamma, kudu da arewa, da yan uwa masoya na sufaye, da yan uwa masoya na addinin musulunci duk gabas da yamma, kudu da arewa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tashinmu na yau za mu tashi akan ainihin Iblis da ya ƙi ya ga ainihin ɗan adam ya tsinci kansa a cikin soyayyar Manzon sallama. Iblis bai taɓa yin ihu ba sai sau huɗu ya yi ihu. Iblis bai yi ihu a rayuwarsa ta ainihin azaliya ta farko da Allah ya halicce shi ba har aka shigo duniya sai sau huɗu. Ya yi ihu har ya mari kansa sau huɗu. Iblis lokacin da Ubangiji ya cire shi a cikin rahama ya yi ihu, a nan ma ya mari kansa cewa ya bar daɗi, ya bar rahama, ya bar lafiya kuma. Ɗaya. Na biyu, lokacin da aka sauko da su daga aljanna har da shi da Allah ya ce kulna habitu minha jami'an ba'dukum li ba'din adu. A lokacin da ya sauko a nan ma ya yi ihu ya mari kansa. Na uku, ya yi ihu kuma ya mari kansa lokacin da aka haifi Manzon sallama. Na huɗu, ya yi ihu ya mari kansa lokacin da Allah ya saukar da suratul Fatiha ga Manzon sallama. Ka gani, Allah ya ce maka a Qur'ani, laqad dallani ani zikri ba'da iz ja'ani. Shaiɗan ya ɓatar da ni ga barin zikiri ba'da iz ja'ani, bayan zikirin ya zo mun. Sai Allah ya ce maka inna shaytana kana lil insani khazula. Wa kana shaytanu lil insani khazula. Shaiɗan sai kasance ga ɗan adam mai bari. Ma'ana zai yi maka rakiya, in yi maka rakiya can sai barka kan dutse ka faɗa. Kaga shaiɗan ya yi ihu a lokacin da Allah ya cire shi a cikin rahama, ya yi ihu a lokacin da Allah ya saukar da shi a cikin aljanna, ya yi ihu a lokacin da aka haifi Manzon sallama, ya yi ihu a lokacin da aka saukar da Fatihatul Kitab ga Manzon sallama. Me yasa ya yi ihu na ɗaya a cikin rahama da aka kore shi? Saboda Ubangiji ya ce rahamati wasi'at kulla shay'i. Rahamutiya ta Manzon sallama ya mamaye ko ina, ya mamaye kowa. To kaga Manzon sallama abubuwa guda biyu ne a jikinsa. Na ɗaya, Manzon sallama yana da cikakkiyar ni'ima da ba ta da kamanni, ba ta da kuma kama. Yana da kuma cikakkiyar lafiya da ba ta da kamanni kuma ba ta da kama. Rayuwar duniya gaba ɗaya ba ta wuce biyun nan ba. Ka ji daɗi, ka samu lafiya. Sai Allah ya raba Iblis da jin daɗi kuma ya raba shi da samun lafiya. Sai ya ihu a nan. Allah ya sauko da shi aljanna ya koro shi zuwa ƙasa a duniya, zuwa duniya, sai ya ihu a nan. Saboda ya rabu da jin daɗi na aljanna. A lokacin da aka haifi Manzon sallama, nan ma ya yi ihu. Saboda me ya yi ihu a lokacin da aka haifi Manzon sallama? Wulidal huda, an haifi shiryarwa, an haifi shiriya, an haifi ci gaba, an haifi ainihin shugaba da zai ringa jawo mutane zuwa cikakkiyar ni'ima da ba ta da kamanni kuma ba ta da kama. An haifi cikakken shugaba da zai ringa jawo mutane zuwa lafiya da ba ta da kama kuma ba ta da kamanni. Nan ma ya yi ihu. Aka saukar da Fatihatul Kitab, a nan ma ya yi ihu. Na me kuma Fatihatul Kitab? Gaba ɗaya surorin Ƙur'ani duka 114 babu sura da ba ta da fa a ciki, sai ita Fatihatul Kitab. Fatihatul Kitab ba ta da ainihin harafin fa. Saboda me? Saboda fa da'iman koyaushe yushiru ilal firaq, nuni yake zuwa firaq, rabuwa, rabuwa. Duk inda babu Fatihatul Kitabi, to an rabu da ni'ima, an rabu da kuma lafiya. Duk inda kuma ake tare da Fatihatul Kitab, to ana tare da ni'ima, ana tare da lafiya. Saboda me? Saboda a ciki Ubangiji idan bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, Ya Allah, iyyaka na'budu, kai muke bautawa, wa iyyaka nasta'inu, gare ka muke neman taimako. To zaka ji Allah ya gaya mala'iku, ya ce, zai ce, ni da bawana ne fa, babu ruwan kowa a cikin nan, daga ni sai bawan nan nawa da ya faɗi haka. Sai kuma zance na biyu a ciki da kai zaka ce a matsayin addu'a, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirye da mu tafarki madaidaiciya. Wace tafarki madaidaiciya? Siratal ladina an'amta alaihim, tafarki na waɗanda kai Ubangiji kai musu cikakkiyar ni'ima, kuma cikakken ni'ima da lafiya cikakke da kuma cikakkiya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, koma bayan tafarkin waɗanda Ubangiji kai musu fushi kuma suka yi ɓata, suwa? Yahudu da Nasara. Saboda me? Saboda shi Iblis ya ɗauki Yahudu da Nasara su ne abokansa wajen yaƙar ainihin abin da Manzon sallama yake so ga al'umma ta samun lafiya da kuma ni'ima. Sai kasance maulidi ba abin da yake cikin ta illa abubuwa guda bakwai. Na ɗaya, karanta Qur'ani. Na biyu, ambaton Allah. Na uku, yabon Manzon sallama. Na huɗu, taro don saboda a samun alheri. Na biyar, tunatar da 'yan uwa. Na shida, ciyar da abinci don saboda Allah ya nemi a ciyar. Na bakwai, addu'a. To ka gani, guda bakwai nan da ake yi a cikin maulidi gaba ɗaya, wanne ne ya haramta a ciki? Wanne ne musulunci bai koyar ba a ciki? Musulunci bai koyar da karatun Qur'ani ba ne? Ko kuma musulunci bai koyar da zikiri ba ne? Ko kuma musulunci bai koyar da yabon Manzon sallama ba ne? Ko kuma musulunci bai koyar da tunatar da 'yan uwa akan alheri ba ne? Ko kuma musulunci bai nuna hanya ta alheri cewa a ciyar, a ciyar, a ciyar ba ne? Ko kuma musulunci bai nemi mutum ya roƙi Allah ba ne? Ko kuma musulunci bai nemi a tunatar da 'yan uwa ba kan alheri? Na ɗaya, karatun Qur'ani yake a maulidi. Da haka sai Allah ya ce maka, faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Duk inda kake a taro, ko yaya za a yi, in dai wannan taron yana da inganci a wajen Allah, makabuliya ce, ma'ana taro ne wanda yake karɓiya, to a karanta Qur'ani, faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Na ɗaya. Na biyu kuma za a ambaci Allah a ciki. Sai Allah yake ce maka, wazkurullaha zikran kasira, wazkurullaha kasiran kai, wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. Biyu. Na uku, yabon Manzon sallama. Yabon Manzon sallama kuma Allah yake ce maka, wa'azzaruhu wa nasaruhu. Bari ma magana ya ladina man sallu alaihi, bari wannan, bari wannan. Wa'azzaruhu, ku faɗaɗa shi. Da me zaka faɗaɗa shi? Ka yabe shi. Idan aka ce masa babba, kai kuma ka ce masa shugaba. Idan aka ce masa uba, kai kuma ka ce masa sayyidu. Idan aka ce masa annabi, kai kuma ka ce masa manzo. Idan wani ya ce masa manzo, kai kuma ka ce masa na kusa, makusancin Ubangiji. Yabon Manzon sallama kenan. Na huɗu, tunatar da 'yan uwa akan alheri. Allah kuma ya ce, fa zakkir wa zakkir kai fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Sai kuma taimakawa akan ainihin taro. Menene? Allah shi kuma ya ce, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Sai kuma ciyarwa, shi kuma Allah ya ce, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa asira. Sai kuma roƙon Allah da za a yi a ƙarshe na rufe taron addu'an maulidi, shi kuma Allah ya ce, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce, ku roƙe shi ya amsa muku, ku roƙe ni in amsa muku. Haka ya ce, astajib, sai wa qala rabbukum ud'uni, ba ma ud'uhu ba, balle shamaki ya shiga tsakaninka da Allah, za ka roƙe shi, sai ya share shamaki na tsakaninka da shi, ya share ainihin jakada, ya share Manzon sallama, ya ce maka ud'uni, roƙe ni in baka. Ba ma cewa Manzon sallama ne gaya musu su roƙe ni, ni zan ba su. Manzon sallama ya ce maka, ya ce ka roƙe shi ya baka, kai kuma in ka roƙa bai baka, ka ce da Manzon sallama na roƙe shi, ya ce wa gai roƙe ni in baka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni in amsa muku. To kaga abubuwa guda biyar nan, guda bakwai nan su ne suke ƙunshi maulidi. Da haka shaiɗan bai so ya ga ɗan adam ya tafi a cikin ainihin soyayyar Manzon sallama ba. Saboda me? Saboda lokacin da aka haifi Manzon sallama ya yi ihu, ya yi kuka. Lokacin da aka saukar da Fatihatul Kitab ga Manzon sallama ya yi ihu, ya yi kuka. Lokacin da aka cire shi a cikin rahama ya yi ihu, ya yi kuka. Lokacin da aka saukar da shi zuwa duniya ya yi ihu, ya yi kuka. Wayannan gurare guda huɗu, shaiɗan tun da yake bai yi ihu, bai taɓa yin kuka mai ya mari kansa ba, sai a guraren nan guda huɗu Iblis ya mari kansa kuma ya yi ihu akan cewa ya shiga wani yanayi da bai taɓa shiga ba. A lokacin sai Allah ya ce masa, da aka cire shi a cikin rahama, sai Allah ya ce masa, wa inna alayka la'anati ila yawmiddin, na tsine maka har abada, tunda baka tare da Manzon sallama. Kaga a nan a yi la'akari duk yadda za a yi, Kada kuskura a rabu da soyayyar manzon sallama. Ya zo a hadisi a cikin littattafan sahihi gaba ɗaya, ya zo cewa manzon sallama ya ce mala'iku za su jagoranci bawa zuwa jahannama. Manzon sallama kuma idan ya gan shi ya ce, "Ku dakata, ku dakata, ina za ku kai shi?" Adam zai ce da manzon sallama, "Manzon sallama, wannan fa al'umman ka ne ake masa jagora, za a je masa jahannama. Ku dakata mala'iku, ina za ku kai shi?" "A'a, za mu kai shi jahannama, ku dakata." Manzon sallama sai ya ciro haske a jikinsa, idan ya daura akan ainihin takardu da Allah yake ce maka, "Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm", karanta littafin ka yau kai wa kanka hisabi. Wannan littafai da ya karanta gaba ɗaya sun yi duhu. Manzon sallama sai ya zo ya daura takardansa a kai. Yana daura wannan takarda na wannan mutumi da ya karanta, zunubai sun sa yayi duhu gaba ɗaya, sai ya yi fari. Yana yin fari kuma sai Adam ya tambayi manzon sallama ta, "Ya Rasulullahi, ya aka yi wannan abin ya zama fari?" Sai manzon sallama ya ce, "Ya taɓa yi min salati, mala'ika wane ya kawo mun, ya ce wane dan wane ya maka salati, wannan salatin da ya shi ne mai masa kayansa." To ka gani, kaɗan daga cikin ceto kenan. A ran lahira kuma ba zai yi a ce a dawo daga baya, a ce a dawo da mu za mu yi abin da ba zai yi ba. Allah ya ce, "Walau rudduhu", ko da an dawo da shi, la'adu lima nuhu anhu, zai sake komawa kan abin da ba a so. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.